Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alheri a gare ku. Mugunta kashi na 17. Bismillahir Rahmanir Rahim. Suna cikin wannan yanayin Sara ta shigo falon, ganin su ya saka ta sha jinin jikinta. Gani take yi kamar sun san asibiti ta je. Jiki a sanye ta karasa ta gaishe su, suka amsa. Ummi na cewa, "Sara, ya mamanki? Lafiya lau, ta ce na gaishe ku. Na san baki da labarin an sace Rahima, tun jiya ba a ganta ba. Tunda ta tafi makaranta ba ta dawo ba. Yanzu wanda suka garkuwa da ita suka kira wa miliyan 30 suke so a basu." Ummi ta karasa magana cikin kuka. Sara ta zauna jabas, mara ta katsa tare da kullewa. Sai ta saki salati tana riƙe ciki. Nan take jini ya balle mata, ta shiga kuka tana "Wayyo ciki na." Cikin tashin hankali Ummi da Mami suka yi kanta. Libabatu sun kammala girkin abinci lafiya suka kai ta shigo tare da kimtsa komai, har mutane sun fara shigowa suna siya, da yake wajen 12 rana ne. Wani mutum ne ya shigo siyan abinci a take away, yake so har guda biyar. Ina ta sa Libabatu ta zuba masa. Ta miƙe cikin sauri ta shiga zuba masa. Har ta gama ta fito za ta kawo masa, jiri ya ɗebe ta. Saura ƙiris ta faɗi. Ta yi saurin kama bango, leda abincin ya faɗi ƙasa, tana salati. Da sauri Inno ta miƙe ta zo wajen. Ta kama ta kai ta kan kujera ta zaunar da ita. Tana yi mata sannu. Sai ta ƙwala wa Hanna kira da ke waje tana wanke-wanke. Da sauri ta shigo, Inno ta ce ta duba abincin da ke leda, wanda ya zube ta sauya masa take away. Ta amsa da to, ta yi abin da Inno ta ce. Nan da nan ta gama ta sallami mutumin ya tafi. Inno ta dafe kan Libabatu, ta ji yayi zafi sosai. Ta ce cikin damuwa, "Tun kwana biyun nan na kula jikinki babu kuzari. Ina ganin ciwon ki yana son ya motsa. Tashi mu je shagon Dr. Zayyanu ya duba ki. Idan kuma lamarin ya fi ƙarfinsa sai mu je asibiti." Ba musu ta miƙe ta sanya hijab. Inno ta riƙe mata hannu saboda jirin da take gani. Suka tsallaka titi suka shiga wani layi. Ba su yi tafiya mai nisa ba suka isa babban famasi ɗin. Sun samu Dr. Zayyanu yana shirin fita. Yana ganin su ya koma ya zauna, suka gaisa da Inno da yake sun san juna sosai. Ya ba su waje suka zauna, ya tambayi waye ba lafiya. Inno ta ce, "Wallahi Libabatu ce na kawo, da zazzaɓi ta tashi, sannan kuma tana ganin jiri." "Allah sarki, ban waye ta ba kuwa, ko ita ma yake ce?" "Eh, ya kanwata ce, aurenta ne ya mutu, shine na ɗauko ta daga ƙauye." "Ayya, me ke damunta?" "Tashin zuciya, jiri da ciwon kai. Jikina babu ƙarfi, sai yawan jin bacci, kuma yana jin zazzaɓi." "Yaushe gabanki da kika ga jinin al'ada?" Dam, gaban Libabatu ya buga. Rabanta da jini tun lokacin da ta yi zubar jini lokacin da ta ga gunkin Jidda. Ta yi shiru ta kasa bashi amsa, ya mai da kallonsa ga Inno. "Yanzu kwananta nawa da zuwa gidanki?" "Wata ɗaya ne da kwanaki." "Tunda ta zo, kin kula da ta yi jini?" "Gaskiya ba ta yi ba, domin kullum sai ta yi sallah. Amma likita, ina ganin ba fa abin da kake zargi ba ne. Domin Libabatu tana ɗauke da sikila, ina ganin shine ya motsa mata." "Hajiya, bari na duba tukunna mu tabbatar." Sai ya miƙe ya ɗauki sirinji ya ja jininta. Sai ya iso wani kwana daga cikin shagon. Ya soma yi mata test ɗin ciki, malaria da typhoid. Bai ɗauki dogon lokaci ba ya gama ya dawo ya zauna. Ya rubuce-rubuce kana ya ɗago yana cewa, "Yarki dai tana ɗauke da malaria, sannan kuma akwai ciki a jikinta, domin yadda ya nuna ma zai kai wata 2. Idan kuma kina so mu tabbatar da watanninsa, zan yi mata scanning yanzu mu gani." "Babu komai, ka yi ɗin mu tabbatar." Inda ta faɗa ko ɗar bata ji ba. Tunani dai ya cika mata zuciya, amma ta ɓoye hakan a fuskarta kamar ba matsala. Libabatu kuwa tashin hankali ya gama rufe ta, wanda har akan fuskarta ya nuna. Damuwa da tashin hankalin da ta ɗauka ya tafi, sai gashi ya dawo nan take. Ba ta yi zaton cikin Haruna bai fita ba, ba ta ƙauna cikin balle ta iya alaƙanta shi da Haruna. Hawaye ne ya cika mata ido. Suna haɗa ido da Inno, ta girgiza mata kai alamun kar ta yi kuka. Likita ya mata scanning, ciki kusan wata 2 har da sati 3. Ya bata magunguna, ciki har da na ciwon ta sikila. Ya ce da zarar ya kusa ƙarewa ta zo ta amse shi, kyauta yake bayarwa ga masu ciwon. Indo ta yi masa godiya ta biya sauran kuɗin maganin da test da scanning, suka yi sallama tare da kamo hanyar gida. Wannan karan Libabatu bata bari ta riƙe mata hannu ba, domin ji ta yi ta warke saboda tsantsar damuwar da take ciki. Gan tashin hankali da ke kan fuskar ta yi sa Inno bata ce mata komai ba har suka dawo gida. Kwana suka isa gida sun shiga ɗaki sai dai suka zauna. Inda ta ciro maganin ta bata, kana ta ce ta kwanta ta huta.
Zuwa anjima idan jikin ya yi ƙarfi sai ta koma shago ta zauna, saboda kar ta zauna zaman kaɗaici babu daɗi. Ba ta tsaya tambayar ta ya aka yi ta samu ciki ba, don ba ta so ta takura mata. Ta fi so ta ba ta labari bisa so da amincewarta. Libabatu ta yi mata godiya, Inno bata ce komai ba, ta miƙe ta fita zuwa shago. Libabatu ta bi ta da ido, gaba ɗaya kunyata ta ji ya kama ta. Tana jinjina tsantsan kirkin Inno, mace mai kawaici sosai. Sun danƙa mata amanarsu har suka yadda ta zauna da su, ba tare da tunanin komai ba. Me za ta yi ta saka musu da irin karamcin da suka nuna mata? Me yasa ba za ta sanar da ita labarinta ba, ko da kaɗan ne? Sai dai idan ta tuna da labarinta babu daɗin ji ko saurare. Shi ke sanya ta ji gwiwarta ya sare. Har take jin ba ta son tuna komai da ya shafi Haruna. Ta tsani ko da mai sunansa ta ji. Wannan dalilin yasa take jin har zuciya. Har yanzu da sauran lokacin da ya kamata a ce sun san labarinta. Za ta san irin maganar da za ta shirya akan cikin, wanda za ta sanar da Inno har ta gamsu. Ta tsani cikin wanda har wani tukuɗin baƙin ciki yake taso mata, kuma ba za ta taɓa yadda ta alaƙanta cikin da Haruna ba. A haka da tunani iri-iri ta samu bacci ya ɗauke ta. Sai bayan sallar la'asar ta farka da jikinta babu ƙarfi. Haka ta miƙe a hankali ta fito ta samu ruwa ta yi alwala, ta zo ta gabatar da sallah a zaune. Tana idewa ta miƙe ta fita zuwa shago. Ta sami Inno, ta sanya hannu ta dafa mata indomi ta yi ruwa-ruwa da dafaffen ƙwai guda biyu. Dama da yunwa ta fito sai ta zauna ta ciki. Kaɗan ta bari ta kora da ruwan koko sauran na safe. Nan da nan ta ji ƙarfi ya zo mata sai ta samu ta zauna kan dadduma. Ta ci gaba da hutawa. Mutane suna shigowa siyan abinci tana kallon su babu abin da take yi. Bayan sallar isha'i, suna zaune a falo gaba ɗaya suna kallon TV. Da alama sun kammala cin abincin dare. Yau Hana bata yi tuwon dare ba, duk suna tare a gida. Libabatu ta nisa tare da tattaro nutsuwarta. Mama, ina so na sanar da ke batun cikin jikina. Libabatu, ina jinki. Inda ta ce tana tattaro duk hankalinta wajenta. Yauwa. Lokacin kafin na yi aure, wani malaminmu na boko ya taɓa min fyaɗe. Ya ce ina tona shi sai ya kashe ni. Dalilin da ya sa kinan ban faɗa ba, sai kawai na ce wa mamanmu ba zan sake zuwa makaranta ba. Dama mahaifina baya son boko, to shine ya haɗa ni aure da ɗan yayansa. Yana soja a Lagos, bayan an yi bikin mu an kai ni Lagos. Tun da ya kusance ni, ya ga cewa ban kai budurci na ba, sai ya shiga gallaza mu. Wata guda da auren mu ya sake ni bayan ya yi min duka. Tsoro da fargaba abin da zan ce wa iyayena ya sanya na kasa dosar garinmu. Sai na je tasha na shiga motar Kano. Cikin dare muka isa, hakan yasa na rasa inda za ni. Na fita daga tasha na soma tafiyar kafa. Sai ga wata mota jeep ta tsaya a gabana. Ina ƙoƙarin wuce ta, mutane biyu suka fito daga motar suka kama ni. Zan yi ihu suka toshe min baki suka sa ni a but ina ta ihu. Na san dai suna ta mugun gudu a hanya, wanda daga bisani motar ta hatsari na suma. Shine ban farka ba sai a gadon asibiti. Ina tashi kuma na ga ɗakin ba kowa sai na fito na gudu. Shine na tsinci kaina a nan gurin. Har Allah ya sa na zo nan kika taimaka min. Ta ƙara magana tana kallon Inno tare da matsar ƙwalla. Ta kafe ta da ido domin ta hango ko ta yi da zantukanta. Inno ta nisa cikin tausayawa. Allah sarki, gaskiya bai kyauta ba. Da ya haƙuri ya amshi ƙaddara, kuma ke ma kin yi laifi da biki koma gida ba. Allah ya auna miki arziki kin fita daga hannun azzalumai, kuma dama damuwata da fata na Allah ya sa cikinki yana da uba. To alhamdulillah tunda ta aure kika samu. Yanzu zaki rene shi har ki haihu kafin ki koma gida. Insha Allah ni da kaina zan kai ki garin ku. Na gode mama, Allah ya saka miki da gidan aljanna. Ta amsa da amin, kana suka ci gaba da hirar duniya. Tun daga lokacin ta saki jiki ta ci gaba da rainon cikinta. Tun kafin ya fito duniya ta tsane shi. Sai yanzu take da na sani da bata tsaya Dr. Amir ya cire mata cikin ba. Da ya cire da ta huta. Domin zuwa wani lokaci za ta mance da labarin Haruna. Amma yanzu cikin ya zame mata alaƙaƙai. Sam ba ta ƙaunarsa, balle kuma idan ta tuna cewar na Haruna ne. Sai ta ji kamar ta haɗi rai ta mutu ta huta. Addu'a take Allah ya sauke ta lafiya ta samu ta cika ƙudurin da ta yi niyya a zuciyarta wanda ita kaɗai ta san shi. Haruna watansa guda a ƙasar waje ya samu lafiya sosai don har ya fara amfani da hannun hagunsa, sai da ƙafarsa ce ba ta motsi. An yi masa roba ƙafa aka sanya masa ƙafar damansa, sannan sun sama masa keken guragu da zai amfani da shi. Da za ƙafarsa na hagu ya fara motsi da ita, sai ya soma amfani da sandan guragu.
Ganin jikinsa ya yi kyau sosai yasa suka sallame shi, tare da cewa bayan wata guda su dawo da shi domin a kuma duba lafiyarsa. Haka suka baro ƙasar suka dawo Najeriya. Ya ce su wuce da shi gidansa. Kwada suka isa ya samu gidansu fes tamkar yana nan. Yaran aikinsa suka shigo har ciki suka kwashi gaisuwa, tare da yi masa jajen abin da ya same shi. Duk da ba su da masaniyar komai, amma ganinsa a kujerar guragu ya tabbatar musu da accident yayi. Ya umarci mutum ɗaya wanda ya fi amincewa da shi. Ya ce shi ne zai riƙa zama a falo saboda idan yana buƙatar taimakonsa. Sauran ya sallame su. Dr. Amir ya kai shi bedroom ɗinsa na ƙasa. Ya taimaka masa ya yi wanka, kana ya shirya cikin ƙananan kaya. Ya sa aka kawo masa abinci duk suka ci kafin Amir ya yi masa sallama, tare da cewa ko da yana buƙatar wani abu ya kira shi. Sannan ya ƙara da cewa ya yi ƙoƙari ya halarci meeting da za a yi na ƙungiyarsu. Da daddare suka yi sallama ya tafi. Haruna ya busa iska daga bakinsa ya kalli ƙafafuwansa sai ya ji ƙunci a ransa. Duk wannan ya same ni ne saboda ke Lubabatu. Wallahi duk ran da na tozali da ke na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Zan fara farautar ki tamkar mariyocin zaki, duk inda kike sai na samo ki. Ya yi zancen a fili, kana ya ɗaga wayarsa ya kira wata namba, ya ce cikin ɗaga murya, "Ya batun aikin da na bar maka akan binciken wannan yarinyar, da fatan an samu nasara." "Oga, har yanzu muna kan duba lungu da saƙon cikin garin. Da zarar mun gama za mu shiga ƙauyukan da suke cikin Kaduna. Kar ka damu, kamar mun ganta ne. Zan aika maka da miliyan 5 domin ci gaba da aiki. Da zarar kun yi nasara zan ba ku kuɗin ku gaba ɗaya." Mutumin ya yi godiya kana suka kashe wayar. Haruna kafin su fita ƙasar waje ya sa Dr. Amiru ya samo masa wannan mutumin wanda zai ba shi aiki akan ya nemo masa Lubabatu, wanda suka tsadance akan miliyan 20. Ya tura masa hotonta da duk wasu bayanai a kanta kafin suka tafi. Shi yasa yana dawowa ya kira domin ya ji ko sun samo ta, sai dai kuma har lokacin ba su yi nasara ba. Haruna ya nisa tare da rufe idonsa ya murza layi da ke ƙugunsa. Nan take ya gan shi a underground. Ya tuƙa kansa zuwa ɗakunan. Komai yana na yadda ya bari, sai ya murza layin ya dawo da shi bedroom ɗinsa. Yanzu dole sai da ita zai riƙa zuwa can saboda tashin tafiyar da baya yi, rashin tafiyar da baya yi. Da misalin ƙarfe 10:30 na dare Haruna ya murza layi da za ta kai shi fadar ƙungiyarsu. Nan take ya ɓace sai gashi a tsakiyar falon. Sai ya koma gefe ya jeri da sauran 'yan uwansa. Sai da duk suka hallara kafin suka fara gudanar da meeting. Bayan sun gama ne shugabansu ya kai kallonsa ga Haruna. "Har yanzu yarinyar nan tana raye, kuma bata yi nesa da kai ba, tana nan cikin garin Kaduna. Kuma cikin jikinta yana nan bai zube ba, wanda shine ya mana hijabi muka rasa ainihin inda take rayuwa. Don haka, ka ƙara da zage damtse wajen nemo ta, idan ba haka ba, za ka dawo mana kashashe, don ba za ka tashi ba. Amma idan ka sha jininta za ka warke, kuma za ka samu ɗaukaka tare da mu ma, duk za mu ɗaukaka." Haruna ya rusuna ya kawo gaisuwa sannan ya tabbatar masa da zai kawo ta a raye, kuma sai sun sha jininta ba makawa. A haka taron ya watse, kowanne ya murza layinsa ya ɓace ɓat. Haruna yana dawowa ya shirya kwanciya, da dabara ya samu ya hau gado ya kwanta. Yana ƙoƙarin kashe waya sai ya ga kit ta ɗauke. Cikin mamaki ya saurin lalubar wayarsa. Ya yi ƙoƙarin kunna haske amma ta ƙi kawowa. Mamaki ya cika shi yadda wutar gidansa bai taɓa ɗaukewa ba. Haka sannan ƙarin mamaki wayarsa da ta ƙi kawowa. Sannan ɗakin ya yi baƙi ƙirin ba a ganin komai. Yana yunƙurin zai sauko ya ji an kifa masa zazzafan mari. Kafin ya dawo hayyacinsa a rufe su da mahaukacin duka. Daga bisani aka shaƙe shi. Ya shiga ihu da neman ɗauki amma babu mai jinsa. Sai da aka tabbatar da yawo jijjiga kafin aka sake shi. Tare da cikin wani irin gigitaccen dariya. Lokaci ɗaya kuma aka yi shiru. Nan take hasken ɗakin ya kawo. Haruna yana zare ido tare da waige-waige amma babu alamun mutum ko na ba ɗakin. Ya shiga murza wuyansa ya dawo ya taɓa jikinsa ya ji shi cikin fitsari wanda ya saki don wuya. Da sauri ya shiga kicin ya sakowa a gadon aiko ya faɗo ƙasa da can ɗuwawu ya isa ƙofa. Yana ƙoƙarin buɗewa ya ji gam. Nan take hasken ɗakin yinka ɗaukewa yana kawowa. Haruna ji an ɗaga shi an sake shi ya faɗo ƙasa tim. Ya saki wani irin ihu amma babu mai jinsa. Haka aka riƙa yi masa izaya daban-daban sai da ya suma. A ƙasan tiles ya kwana sanyin asubahi ya tashe shi. Jikinsa duk ya yi tsami da ƙyar ya ja jiki ya buɗe ƙofa sai ya ga ta buɗe. Ya fito falo yana ƙwala wa yaron aikinsa kira. Ya fito cikin sauri ya ce ya kai shi bayi zai yi wanka. Ganin ogansa a gigice sa shi rikicewa. Ya ɗauke shi zai maida ɗakinsa ya ce ya kai shi bayin falo. A taƙaice dai Haruna sai safiya ya samu hankalinsa.
Sai a lokacin ya rama baccin dare a kujerar falo. Gidan Alhaji Giwa, cikin tashin hankali suka kinkimi Sara zuwa asibiti. Ko kafin su kai ta fita hayyacinta, aka wuce da ita emergency. Likita ya shiga duba ta, ya bata taimakon gaggawa. Cikin ikon Allah jinin ya tsaya, cikin bai fita ba. Ya sanya mata drip wanda zai taimaka ta samu ƙarfi a jikinta. Bayan ya fito suka rufe shi da tambayar ko cikin ya zube ne, ya amsa da cewa ya so fita, amma cikin ikon Allah yana nan. Sai ya buƙaci magana da Abba. Ya bi shi ofis ɗinsa, duk suka zauna. Dr. Muhammad ya cire tabaransa ya soma magana. Alhaji, ko ka san yarinyar ta yi yunƙurin zubar da cikin jikinta? Allah ya taimaka bai fita ba. Subhanallahi. Wato ta so ta zubar. To wallahi ko da ya fita sai na raba aurenta da Ubaidu. Ai ina ganin Alhaji za mu yi musu DNA ɗin tun yanzu, domin ka san komai yana tafiya da zamani. Ana yin sa ko da yaro yana ciki. Daman dalilin da yasa na ce a bari ta haihu saboda rigimar gidanku ta kwanta. Amma tunda ta yi yunƙurin haka, kawai gwara a yi a huta. Wannan shawara ce mai kyau likita, bari na kira su ka yi bayani a gabansu domin kar su ɗauka mu muka shirya, musamman umminsu da take ganin shara aka yi mata. Likita ya amince, Abba ya je ya kira su. Dama Haidar da Umar suna gida, Mami da Ummi ne sai Ubaidu. Suka shigo, likita ya koro musu bayanin cewar ta so zubar da ciki, kane ya ɗaura da zancen DNA da za a yi musu. Ummi ta kundumo ashar. Autaran kuka hudo? Yarinya ta tsorata da ɓatar Rahima ta soma zub da jini, shine za ku ce zubar da cikin ta soyi? To ta Allah ba taku ba, kuma ba gwajin DNA ba. Ko na uwar me za a yi? Ai ciki dai na Ubaidu ne. Ko yaƙi ko ya so. Ke bayaniya ya kawo mu ba. Kin san Allah idan kika ce za ki kawo rikici a nan, zan yi mugun saɓa miki. Cewa Abba a fusace, Ummi ta soma kuka. Haka kawai a duke ni a hana ni kuka, da wanne zan ji? Da ɓacewar Rahima ko wannan tashin hankalin da kuka kunno mana? Na dai gaya miki ki mana shiru nan. Likita, tunda Sara tana nan, ga kuma Ubaidu, kai duk abin da ya kamata. Ko da ka haɗa sakamakon ka bar shi a hannunka. Kar ka sanar da kowa har sai na neme ka. Cewar Abba. Likita ya amince da haka, kana ya ce su tafi tare da Ubaidu zuwa wani ɗakin gwaji. Su kuma suka fita zuwa inda Sara ke kwance. Sai wajen ƙarfe 1 na rana suka dawo gida tare da Sara, don ta riga ta farka, kuma jikin da sauƙi sosai, shi yasa likita ya sallame ta. Ko da ta farka babu wanda ya ce mata komai game da matsalar su, sai dai ya jiki da suka yi mata aka suka dawo gida. Bayan sallar la'asar, kidnappers ɗin Rahima suka kira waya. Ubaidu ne ya ɗauka, suka ce da safe suke buƙatar kuɗin. Ubaidu ya shiga yi musu magiya akan su yi haƙuri su amsi miliyan 2. Kashe kiran suka yi, sai bayan minti 10 suka kira. Suka ce idan ba miliyan 15 ba, to sai dai su ɗauki gawar Rahima a titi. Haka suka dinga jayayya, daga ƙarshe dole suka amince akan miliyan 15 ɗin, tare da gargaɗin kar su sanya 'yan sanda a ciki. Kuma Umar suka so ya kawo kuɗin. Haka suka amince kafin suka kashe kiran. Ubaidu ya kalli iyayensa ya ce cikin damuwa, Abba, akwai kuɗi kimanin miliyan 3 da wani abu a akawun ɗina. Zan yi ƙoƙarin amso su yau sai a haɗa musu kuɗinsu. Kar ka damu Ubaidu, ka bar kuɗinka. Tun jiya na sanya manajan banki su haɗa min miliyan 10, amma tunda sun ce 15 zan ba su, ba zai gagara ba insha Allah. Ya yi magana yana murmushin takaici. Nan take ya kira manaja ya ce miliyan 15 zai haɗa masa, da safe zai aiko ɗansa ya amsa. Sai ya gama magana tare da yin sallama. Sai dai duk suka koma ɗakin su, kowa ya shiga zulumi. Umar yana shiga ɗaki ya shiga kiran namba ɗin Jamsi, amma tun safe yake kira a kashe, kuma ya samu labarin ta bar gidan akan an yi mata rasuwa. Sai ya ƙara gaskata lamarin cewa ita ce ta shirya komai, gashi har da cewa shi suke so ya kai musu kuɗin. Ya zauna gefen gado tare da cizon yatsansa, ya san gaba ɗaya laifinsa ne. Inda bai bata ƙofa ba tun farko da hakan ba zai faru ba. Yana tsoron ranar da asirinsa zai tonu. Ya tabbatar kowa sai ya tsane shi a gidan. Shi bai ci kuɗi ba, amma ta sa shi a shiga uku. Haka ya gama zaman banza ba mafita. Domin ko ya ce zai je neman ta, aikin banza yi. A wani lokacin ma ta ɓoye, ba za ta zauna inda zai ganta ba. Kuma idan ya ce zai tona mata asiri, kamar asirinsa ya fallasa. Domin ya san halin Jamsi, sai ta fallasa komai nasa. Shiru dai shine mafi alkhairi, tare da addu'ar Allah ya sa kar su taɓa lafiyar Ruhaima. Da na sani duk ya gama rufe shi. Washe gari da sassafe Ubaidu ya je banki ya amso kuɗin.
Kane da suka shirya shi da Umar za su je amso Rahima. Su kawai suke jira su kira su. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.